1949 ita ce shekarar da 'yan sandan mulkin mallaka suka kashe ma'aikata masu yajin aiki a Enugu. A shekarar ne kuma aka yi rikici tsakanin Sarkin Musulmi Abubakar na uku da Malam Abubakar Gumi na makarantar horar da malamai ta Maru. Haka kuma shekarar ne aka fara tura tawagar 'yan ƙwallon ƙafar Najeriya domin taka leda a Ingila. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan, muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, to ku karkaɗe kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa 1949. A ranar 3 ga Janairu 1949, Alake na Egba, Ladapo Samuel Alayeluwa Ademola na biyu ya yi murabus tare da gudun hijira zuwa garin Oshogbo sanadiyyar boren da talakawansa mata suka yi masa. Tun dai cikin 1946 aka kafa ƙungiyar mata ta Abeokuta AWS ƙarƙashin jagorancin Madam Funmilayo Ransome Kuti. Ƙungiyar ta buƙaci a sassauta wa mata haraji sannan kuma a ba su wakilci a majalisar masarautar Abeokuta. Sai dai wannan koke bai samu karɓuwa ba, maimakon haka ma sai Alake ya ƙara adadin harajin da matan ke biya. Da haka suka shirya zanga-zanga inda dubunnan mata suka mamaye fadar Alake. A watan Afrilun 1947, lokacin da aka yanka haraji, sai Madam Kuti ta ce ba za ta biya ba. Lokacin da aka gabatar da ita gaban kotu, kimanin mata 8,000 ne suka hallara domin mara mata baya. Duk da haka dai, an yanke mata hukuncin ɗaurin wata guda ko tarar fam 3. Da yake tana shirin tafiya Ingila a cikin tawagar jam'iyyar NCNC masu ƙorafi kan tsarin mulkin Richards, sai ta amince ta biya tarar. A Ingila ta sanar da gwamnatin Birtaniya da manyan 'yan adawa irin halin matsin da mata ke ciki a Abeokuta. Cikin Nuwamba da Disamba 1947 sai matan suka sauya salo, inda suka kewaye fadar Alake suna yin zaman dirshan, suna rera waƙoƙin gwagwarmaya da na adawa da haraji. Wannan ya jawo aka yi doka a 1948 ta haramta wa Madam Kuti kusantar fadar Alake. Da lokacin biyan haraji ya yi, sai ta ƙara ƙin biya, kuma ta ce a shirye take a kai ta kurkuku. Amma ana gobe za a gurfanar da ita a gaban kotu, sai Alake ya bi ta bayan gida ya biya mata harajin. Duk da haka, matan nan suka ci gaba da gwagwarmaya tare da samun goyon bayan mazajensu har sai da suka tilastawa Alake ya yi murabus daga sarautarsa. To daga batun mata masu korar sarki sai kuma na ɓullar sabon mahadi. A cikin watan Janairun 1949, 'yan sanda suka kashe maza huɗu da mace guda cikin mabiyan wani mahadin ƙarya mai suna Malam Jidda a fafata da suka yi a Dutsen Bima da ke yankin Gombe a lardin Bauchi. Shi dai wannan mahadin Bakatsine ne da ya ɓulla a yankin Shelleng da ke lardin Adamawa cikin watan Disamban 1948. Nan take aka tura 'yan sanda su kamo shi, sai ya tsere tare da mabiyansa zuwa lardin Bauchi, inda ya ci gaba da da'awar wai shi ne mahadin da zai ɓulla a ƙarshen zamani. Ganin haka, baturen 'yan sanda na Yola tare da jami'ai 20 suka bi shi domin su kamo shi ya fuskanci hukunci. A Dutsen Bima, Malam Jidda ya ja tunga da shi da mabiyansa. A nan suka zaro kwari da baka suka fara yi wa 'yan sanda ruwan kibau, su ma 'yan sanda suka goce bindigoginsu suka yi musu ruwan albarusai. Nan suka kashe mutane biyar suka raunata guda, yayin da mutum ɗaya kuma ya saranda. Amma Malam Jidda da manyan muƙarrabansa sai zakara ya ba su sa'a suka sake arcewa. Daga bisani Aka gurfanar da mutane biyun da suka shiga hannu gaban shari'a, har aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru uku uku da aiki mai tsanani. To daga batun rikicin mahadin ƙarya sai kuma na saɓanin 'yan ƙwadago. A cikin watan Janairun 1949, ƙungiyar ƙwadago ta Trade Union Congress ta rabu gida biyu, inda aka samu ɓullar wata sabuwar ƙungiyar mai suna Nigerian National Federation of Labour. Wannan rabuwa dai ta faru ne sakamakon rashin gamsuwa da salon shugabancin ƙungiyar ta fuskar inganta rayuwar ma'aikata. Haka kuma, wasu daga cikin 'yan ƙungiyar ba su ji daɗin ƙawancen da ƙungiyar ta TUC ta yi da jam'iyyar NCNC ba. Wannan dalilin ya sa ƙungiyar ta TUC ta janye ƙawancen da ta yi da NCNC. Sai dai an gudu ba tsira ba, domin ko masu goyon bayan ƙawancen TUC da NCNC ne suka fice daga ƙungiyar tare da kafa wata ƙungiyar Nigerian National Federation of Labour ƙarƙashin jagorancin Michael Imoudu, yayin da Nduka Eze ya zama sakatare. Sabuwar ƙungiyar ta ce manufofin da ta sa gaba sun haɗa da zaburar da ma'aikata su san muhimmancin kansu da mayar da kamfanoni masu muhimmanci su zama mallakin gwamnati domin amfanin al'ummar ƙasa, sai kuma haɗa gwiwa da sauran ƙungiyoyin ma'aikata domin samar da majalisar ma'aikata ta duniya. To daga batun ƙwadago sai kuma na siyasa. A cikin watan Janairun 1949, Sardaunan Sokoto Ahmadu Raba ya zama wakili a majalisar dokoki ta jihar Arewa da ke Kaduna. Wannan dai shine karo na farko da Sardauna Ahmadu ya fara shiga harkokin siyasa. Ya samu ɗare wannan kujerar ne bayan rasuwar wazirin Sokoto Abbas. A don haka, bayan doguwar muhawara aka zaɓi Sardauna Ahmadu jim kaɗan bayan dawowarsa daga karatu Ingila domin ya cike gurbin. Daga majalisar jihar Arewa ne kuma aka zaɓi Sardauna ya zama ɗaya daga cikin wakilan jihar a majalisar tarayya. Yanzu kuma sai mu koma batun 'yan ƙwadago. A ranar 7 ga watan Fabrairu 1949, 'yan ƙwadago na ma'aikatar ayyuka da ke Kaduna suka tsunduma yajin aiki. Ma'aikatan dai sun buƙaci a ninka musu albashinsu sakamakon matsin rayuwa da ake fama da shi a lokacin. Ko da yake gwamnati ta yi musu tayin ƙarin anini 2 a kowace rana, amma ba su amince da hakan ba. A lokacin yajin aikin, ma'aikatan sun tare hanyoyin shiga ma'aikatar domin hana abokan aikinsu da ba sa cikin ƙungiyar zuwa aiki. Hakan ya haddasa hatsaniya tsakanin ɓangarorin biyu. Da haka gwamnati ta tura 'yan sandan kwantar da tarzoma suka tarwatsa masu yajin aikin, suka kori na kora, suka kama na kamawa, har suka jikkata wasu daga cikinsu. Daga batun yajin aikin 'yan ƙwadago sai kuma na shari'ar waɗanda suka barranta kansu daga mulkin mallakar Birtaniya. A ranar 22 ga watan Fabrairu 1949, kotu ta yanke hukuncin ɗauri kan jagororin Zikist Movement da aka tuhuma da laifin tunziri da bore. An dai tuhumi shugaban ƙungiya Habib Raji Abdallah da mataimakinsa Osita C. Agwuna da jagorori irin su Oged Macaulay da F.U. Anyim da laifuka guda shida da suka haɗa da kira ga 'yan Najeriya da su yi amfani da ƙarfin tuwo wajen cire gwamnan Najeriya daga ofishinsa. Na biyu, kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da gwamnatin mulkin mallakar da Birtaniya ta kafa a Najeriya. Na uku, tunzura 'yan Najeriya su bijirewa dokokin ƙasar. Na huɗu, bayyana gwamnatin Najeriya da ta Birtaniya a matsayin maƙiya al'ummar Najeriya. Laifi na biyar shine kira ga 'yan Najeriya su yi biyayya ga jam'iyyar NCNC kawai. Laifinsu na shida, bayyana cewa juyin juya halin sauya gwamnati a Najeriya ya ɗauki harama. Saboda haka ya zama wajibi 'yan Najeriya su ci gaba da wannan gwagwarmaya ko ta halin ƙaƙa. Mai shari'a J.R. Greg ya yanke wa Malam Habib Raji Abdallah hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari da aiki mai tsanani. Bayan ayyana hukuncin ne, alƙalin ya tambayi Raji Abdallah ko yana neman sassauci? Nan da nan, Comrade ya kada baki ya ce, ya mai girma mai shari'a, ka same ni da laifi, alhalin na yi wa ƙasata hidimar da ta wuce abin da Birtaniya ta yi mata. Sannan ka same ni da laifi sakamakon gwagwarmayar da nake ta neman ‘yanci. Ka sani cewa duk ƙasar da ta ɗora kanta alhakin danne sauran ƙasashe, to lallai ita ma ta jira lokacin da za ta girbi abin da ta shuka. Na gode da samuna da kai da laifi. Shi ko gogan da suke yi wa kallon jagora, Mr. Nnamdi Azikiwe, maimakon ya tausaya musu wannan ɗauri, sai ya tafi shafukan jaridarsa ta West African Pilot Ya ragargaje su, inda ya wassafa su a matsayin magoya baya masu neman raba kai tare da jan faɗa. Har yanzu dai muna nan kan batun 'yan gwagwarmaya. A cikin watan Maris 1949, sakataren jam'iyyar NCNC na ƙasa baki ɗaya, Malam Sa'adu Zungur, ya soki gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir John Macpherson da kasa cika alkawarin da ya ɗauka farkon kama aikinsa a shekarar 1948. Shi dai Macpherson ya sha alkawarin baiwa 'yan Najeriya ikon tafiyar da al'amuransu, amma a ganin Malam Sa'adu, maimakon haka ya bige da raba kan masu ra'ayin samun 'yancin ƙasa da masu son a lallaɓa dai tukunna. A cewar Sa'adu, dama wannan tsohuwar dabara ce ta Ingilishi inda suke raba kan mutane don su ji daɗin mulkarsu. To da alama Malam Sa'adu Zungur ya yi sara a kan gaba. A cikin watan Maris 1949, Majalisar Dokoki ta Tarayya ta kafa kwamitin da zai tsara hanyoyin da za a bi wajen gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya. Aikin kwamitin shine ya samar da sahihiyar hanyar da za ta baiwa jama'a damar ba da gudunmuwarsu a shirin gyaran kundin tsarin mulkin. Kwamitin ya ba da shawarar kafa ƙananan kwamitoci a matakai daban-daban da suka haɗa da ƙauyuka da yankuna, sai matakin lardi da kuma na jiha. Bayan gabatar da rahoton kwamitin, majalisar ta amince da shi. An fara wannan aikin sauraron ra'ayin al'ummar tun daga watan Afrilu har zuwa watan Oktoba. A watan Oktoba ne aka tura rahotannin da aka tattara daga jihohin Arewa da Yamma da Gabas da kuma Legas. Aka miƙa kwamitin ƙwararru suka yi nazari, suka fitar da daftarin kundin tsarin mulkin da za a tafka muhawara a kansa a watan Janairun 1950. To daga batun tsarin mulki sai kuma na tattalin arziki. A ranar 31 ga watan Maris 1949, gwamnatin mulkin mallaka ta kammala aikin janye amfani da munduwa a matsayin kuɗi a jihar Gabas. Wannan ya kawo ƙarƙashin kuɗin munduwa wanda Turawan Portugal suka kawo gaɓar tekun Atlantika shekaru 400 da suka gabata. Ma'aikatan NA da na gwamnatin jihar Gabas ne suka yi aikin karɓe munduwoyin daga hannun mutane, suna musanya musu da kuɗin Turawan Ingilishi. Gwamnatin ta ce ta yi haka ne domin zamanantar da sha'anin kasuwanci a jihar Gabas. An samu nasarar karɓe munduwa miliyan 32.5 daga hannun mutane da aka sayarwa da 'yan gwangwan kan kuɗi fan 152,000. To daga batun kuɗin ciniki sai kuma na kayan cinikin. A cikin watan Afrilu 1949 aka kafa sababbin hukumomin cinikin kayan amfanin gona guda uku. Waɗannan hukumomin sun shafi kasuwancin gyaɗa da kwakwar manja da auduga. Waɗannan hukumomin su ne suka karɓe ikon fitar da waɗannan amfanin zuwa ƙasashen waje, kamar yadda hukumar cinikin koko take yi, haka kuma su ne ke ba da farashin amfani a duk kaka, kuma babu mai ikon kasuwancin waɗannan amfanin guda uku sai ya samu lasisi da ɗaya daga cikin hukumomin. Duk hukumomin uku an sa su a ƙarƙashin kwamishinan ayyuka na musamman, Sir Sidney Philipson. Daga batun kasuwanci sai kuma na saɓanin addini. A ranar 7 ga watan Afrilu 1949, malami a makarantar horar da malaman elemantare ETC da ke Maru, Malam Abubakar Gumi, ya koka da jawabin sallah ƙarama na Sarkin Musulmi Abubakar na uku cikin wata wasiƙar sirri da ya aike masa. A jawabin, Sarki Abubakar na uku ya gode wa Allah tare da yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da Shehu Usman ɗan Fodiyo bisa jihadin jaddada musulunci a ƙasar Hausa da kuma sarkin Ingila, wanda a cewar sarkin musulmi ƙarƙashin tutarsa muke zaune lafiya cikin adalci. Sai dai Malam Gumi ya ce, ta yaya za a saka sarkin Ingila, wanda shine shugaban cocin Anglican, a wannan rukunin, kuma ma ta yaya muke zaune cikin zaman lafiya da adalci a ƙarƙashin tutar wanda ya rushe daular musulunci da Shehu Ɗan Fodiyo ya kafa? Wannan wasiƙa ba ta yi wa sarkin musulmi daɗi ba, don haka sai ya gabatarwa da majalisarsa domin su shaida irin rashin kunyar da yake ganin Abubakar Gumi ya yi masa. Amma 'yan majalisar suka ce abin da Gumi ya faɗa gaskiya ne, sai dai bai kamata a ƙyale shi ba, saboda idan maganar ta fita za ta iya jawo raini ga sarakuna. Don haka sai sa Abubakar na uku ya umarci Banaga na Maru ya binciko masa laifuffukan malamin da zai tura Kaduna a samu a kore shi daga aiki. Kowa ya huta. Aka yi dace akwai kwantatta tsakanin Banaga Na Malam Gumi. Don haka nan take ya lissafa laifuka guda uku da ya ce malam ya aikata. Na farko, ya ja sallar Idi a cikin makaranta maimakon ya bi limamin gari. Na biyu, yana tara ɗalibai a makaranta ya ja su sallar Juma'a. Na uku, ya yi iƙirarin cewa shi ne Mahadi. Ai kuwa sarkin musulmi ya aike da wannan laifuffuka Kaduna domin ɗaukar mataki na gaba. Lamarin da ya sake buɗe wani sabon babin dambarwa. Amma bayan da aka gayyaci Malam Abubakar Gumi domin ya kare kansa kan wannan batutuwa, musamman na yin sallar Juma'a ba tare da limamin gari ba, sai ya ce ai limamin ne baya alwala in zai jagoranci sallar Juma'a sai dai taimama, kuma hakan bai halatta ba a musulunci. Inda malamin ya kawo hujjoji daga littattafan addini irin su Ahlari da Izziya. Daga nan magana ta miƙa har zuwa taron sarakunan Arewa da ake yi duk shekara a Kaduna. Sarakuna suka ce Gumi fa ya yi gaskiya, ba a sallar Juma'a da taimama, amma wannan gyaran zai buɗe ƙofar raini ga sarakai, don haka dole ne a nuna masa kuskurensa. Sarkin Kano Abdullahi Bayero ne ya dage cewa wannan fa ba rigima ba ce tsakanin wannan matashin malamin da sarkin musulmi, batu ne na shari'ar addinin musulunci. Da haka tunda mutanen Maru na ibada bisa kuskure, wajibi ne a gyara musu. Da wannan jawabi ne aka wanke Gumi daga zargin aikata laifi, kuma wannan rikicin shi ne ya fito da sunansa a faɗin jihar Arewa baki ɗaya. To daga rikicin Malam Abubakar Gumi sai kuma na takwaransa Malam Aminu Kano. A ranar 3 ga Yunin 1949, Sarkin Ingila George na shida ya baiwa Sarkin Gwandu Yahaya lambar girma ta Honorary Companion of the Most Distinguished Order of St. Michael and St. George CMG, wato dai sahibi na ban girma ga ɗariƙar waliyan Kirista Michael da George. Wannan ya sa shugaban ETC Maru, Malam Aminu Kano, ya nemi fatawa a wajen malamin addinin Musulunci na makarantar, Malam Abubakar Gumi, kan halaccin musulmi ya karɓi wannan lambar girma. Sai Gumi ya ce hakan bai halatta ba. Da haka Aminu Kano ya rubuta wasiƙa zuwa ga jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo da kuma jaridar Suda ta lardin Sokoto. Sai dai da yake jaridun mallakin gwamnati ne, sai suka ƙi wallafa wannan takarda. Duk da haka sai Aminu Kano ya kwafin wasiƙar ya aike wa Turawa da sarakuna da manyan mutane a arewacin Najeriya. Lamarin da ya sa daga bisani dole aka dakatar da ba da wannan lambar girma. Yanzu kuma sai batun haɗin kan 'yan bokon Arewa. A ranar 26 ga watan Yuni 1949 aka ƙaddamar da ƙungiyar 'yan bokon Arewa mai suna Jam'iyyar Mutanen Arewa. Ita wannan ƙungiyar haɗaka ce tsakanin ƙungiyoyi guda biyu, Jam'iyyar Mutanen Arewa a Yau da aka kafa a Kaduna a 1948 ƙarƙashin shugabancin jami'in hukumar jiragen ƙasa Mr. D.A. Rafi, da kuma Jam'iyyar Mutanen Arewa wacce aka kafa a Zaria ƙarƙashin shugabancin likita Dr. R.A.B. Dukko. A taron ƙaddamar da sabuwar ƙungiyar nema, sakataren jam'iyyar NCNC Malam Sa'adu Zungur ya raɗa mata sunanta na Ingilishi, wato Northern People's Congress, NPC a taƙaice. A wannan taron na farko aka zaɓi Dr. Dukko a matsayin shugaban ƙungiyar, yayin da D.A. Rafi ya zama mataimakinsa. Malam Yahaya Gusau sakatare, sai kuma Malam Abubakar Imam a matsayin ma'aji. Aminu Kano kuma mai binciken kuɗi. Kafin taro ya watse sai Malam Isa Wali daga Kano ya gabatar da ƙuduri guda biyu. Na farko, a soke majalisar sarakunan jihar Arewa, a maye gurbinta da majalisar dattawa wadda ba sarakuna kaɗai za ta ƙunsa ba, kuma ba ta da ikon yin doka sai dai ta ba da shawara. Wannan ƙuduri bai yi nasara ba. Ƙuduri na biyu shine a baiwa mata damar kaɗa ƙuri'a a zaɓe. Wannan ƙuduri ya samu goyon bayan Sa'adu Zungur, inda ya ce ko Shehu Ɗan Fodiyo ma ya karantar da mata a ajinsa. To daga batun haɗakar 'yan boko sai kuma na khamru uwar laifi. A cikin watan Yuli 1949 aka kafa kamfanin barasa na farko a Najeriya, wato Nigerian Brewery Limited. Kafa wannan kamfani dai ya biyo bayan ƙaruwar ta'ammali da barasar bayan gama yaƙin duniya na biyu. Wannan ya sa gwamnatin mulkin mallaka ta ga irin ƙazamar ribar da ake ci a kasuwancin barasa. A don haka sai ta yi amfani da damar wajen kafa wannan kamfani.
Ranar 14 ga watan Yuli, kamfanin ya gabatar da barasar da ya samar ta farko mai suna Star. Yanzu kuma sai batun aikin jinya. A cikin watan Yuli 1949, sadakar baturen ofishin talifi na Arewacin Najeriya, Dr. R.M. East, wato Malama Dada Sare Abdullahi, ta tafi birnin Oxford da ke Ingila don koyon aikin jinya. Dada Sare Bafulatana ce, 'yar jihar Adamawa ta yanzu, wadda wani baturen mulkin mallaka ya sace ta, ya mayar da ita sadaka tun tana da shekaru 11 a duniya. Bayan ya bar aiki a Najeriya ne, Dr. Rupert Moultrie East ya karɓe ta a lokacin tana da shekaru 15, shi kuma yana da 35. Wannan zama da ta yi na dadiran baturen ofishin da ke wallafa jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ya sa ta zama 'yar jarida mace ta farko a arewacin Najeriya. Sannan kuma tun bayan ɓarkewar yaƙin duniya ta fara aikin jinya na sa kai a asibitin Mission da ke Wusasa Zaria. Don haka bayan kammala yaƙi ta tafi Ingila domin zama cikakkiyar ma'aikaciyar jinya bisa ɗaukar nauyin hukumar British Council. Daga batun aikin jinya sai kuma na ƙwallon ƙafa. A ranar 14 ga Agustan 1949, tawagar ƙungiyar 'yan wasan Najeriya ta ziyarci Ingila, inda suka buga wasa da ƙungiyoyi tara. Suka yi nasara a wasanni biyu, suka yi kunnen doki a wasanni biyu, sannan kuma aka lallasa su a wasanni biyar. Daga cikin 'yan wasa 18, ɗaya ne ya fito daga jihar Arewa, wato John Ɗanƙaro na Amalgamated Tin Miners da ke Jos, biyu daga jihar Gabas, Sam Ibiam da Okoronkwo Kanu, sai kuma biyu daga jihar Yamma, Olisa Chukura da Isaac Akewoye. Sauran 13 kuwa sun fito ne daga Lagos. Waɗannan su ne Teslim Balogun, Titus Okere, Etim Henshaw, Peter Nieke, Sokari Dokubo, Gabriel Anosike da Edet Ben. Sauran sun haɗa da Justin Onwudiwe, Ahmed Tijjani Otun, Isiyaka Shitu, Hope Lawson, Ɗan Anyam da Mesembe Otun. Su nan 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya ba sa amfani da takalma a lokacin da suke taka leda. Hana rantsuwa a wasansu da ƙungiyar Athenian League ta birnin London, an tsinke da ruwan sama ana cikin fafatawa. Caɓewar filin wasa ta sa ala tilas suka ƙaƙaba takalma, amma da yake ba su saba ba, a wannan wasan ne aka yi musu mafi munin ragargaza, inda aka zuba musu ƙwallo takwas a raga ba tare da sun rama ko ɗaya ba. Ranar 29 ga Satumba, 'yan wasan suka baro Ingila zuwa gida Najeriya. Yanzu kuma sai batun sarauta. A ranar 1 ga watan Oktoba 1949, aka naɗa Musa Ndiku Braimo Adeniji Adele na biyu a matsayin sabon sarkin Legas, inda ya gaji Oba Falalu Dosunmu wanda ya rasu ranar 2 ga Satumban 1949. Wannan naɗin ya bar baya da ƙura, inda masu adawa da shi ƙarƙashin jagorancin Adedoyin Dosunmu suka tayar da rikici a birnin Legas, lamarin da ya sa 'yan sanda suka zo domin kwantar da tarzoma kafin abubuwa su ta'azzara. Bayan kwantar da tarzoman ne kuma kotu ta fara sauraron shari'o'i masu alaƙa da tarzomar da ta tashi a yayin rikicin. Cikin ikon Allah, wannan sarki sai da ya shekara 15 bisa mulki kafin Allah ya karɓi abinsa. Daga batun sarauta sai kuma na jarida. A ranar 16 ga watan Nuwamba 1949, ƙwararren lauya kuma ɗan siyasa Chief Obafemi Awolowo ya fara wallafa jaridar The Nigerian Tribune domin kare muradun siyasarsa da na ƙabilarsa ta Yarabawa. Wannan jarida ta ciri tuta a matsayin wacce ta fi kowacce ƙarko a tarihin Najeriya, kasancewar har yau ɗin nan ana ci gaba da wallafa ta. Yanzu kuma sai batun kisan kiyashi. A ranar 18 ga watan Nuwamba, 'yan sanda suka kashe ma'aikata 21 masu haƙar kwal a Enugu, tare da jikkata wasu ma'aikatan 50. Ma'aikatan dai suna yajin aiki ne sakamakon rashin biyan su kuɗin alawus da suke bin hukumar bashi. Amma sai gwamnati ta ce, tunda 'yan gwagwarmaya na goyon bayan masu yajin aiki, bai kamata a bar nakiyar fasa dutse da suke amfani da ita a wurin aikin ba, don kar su yi shawarar tarwatsa kamfanin. Don haka, aka tura 'yan sanda 120 su je su kwashe nakiyoyin fasa dutse.
Lokacin da 'yan sandan suka je, sai masu yajin aikin suka fara rawa suna waƙe-waƙe domin su nuna halin ko biris ko burabusko. Take baturen 'yan sanda ya sa aka buɗe musu wuta, aka kashe na kashewa, aka raunana na raunatawa. Wannan lamari ya jawo zanga-zanga a garuruwan Aba, Port Harcourt, Onitsha da kuma Calabar. Nan ma dai turawan mulkin mallaka suka umarci 'yan sanda suka yi ta buɗe musu wuta suna kashewa. Bayan nan ne kuma sai gwamnati ta kafa kwamitin bincike ƙarƙashin alƙalan alƙalan gwamnatin mulkin mallaka ta ƙasar Falasɗinu, Sir William Fitzgerald. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu na 1950, za ku ji abin da rahoton kwamitin ya ce. Yanzu kuma sai batun rasuwa. A cikin watan Disamba 1949, mutumin da ya assasa wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya, Mr. Frederick Baron Mulford, wanda aka fi sani da Pa Mulford ko Baba Eko, ya rasu a Lagos yana ɗan shekara 69 a duniya. Shi dai Baba Eko wani bature ne da ya zo Lagos a shekarar 1906 a matsayin ejen ɗin Lagos Stores, sannan ya ba da gudunmawa sosai wurin bunƙasa ƙwallon ƙafa, musamman ma tsakanin ɗaliban makarantun boko. Mulford ya yi kocin King's College da Igbobi College da St. Gregory's College. Daga batun rasuwa sai kuma na wutar lantarki. A ranar 24 ga watan Disamba 1949 aka fara kunna fitilun titi a Enugu, babban birnin jihar Gabas. Wannan dai shine kashi na farko na samar da wutar lantarki a birnin. Tuni dai injiniyoyi suka kawo kayan aiki daga Ingila da za a samar da wutar lantarkin da za a baiwa gidaje da ma'aikatu, har ma a tura zuwa garuruwan da suke yankin da suka haɗa da Onitsha, Umuahia da kuma Abakaliki. A ranar 27 ga Disamba 1949, ƙungiyar Zikist Movement ta sanar da shirin kafa gwamnatin talakawa a Najeriya a cikin watan Afrilun 1950. A taron ƙungiyar na shekara da aka gudanar a birnin Kano, ƙungiyar ta gindaya sharaɗai biyar na yin sulhu tsakaninta da gwamnatin mulkin mallaka. Sharaɗi na farko shine tabbatar da haƙƙin da 'yan Najeriya suke da shi na samun 'yancin kansu. Sharaɗi na biyu, Ingila ta biya 'yan Najeriya diyyar zaluncin da ta yi musu. Na uku kuma, gwamnati ta soke dokokin da take gallaza al'umma da su, sannan ta kirawo taron al'umma na shirya halittaccen kundin tsarin mulki. Na huɗu, a kafa wata hukuma da za ta yi garan bawul kan haƙƙoƙin 'yan ƙwadago, sannan na ƙarshe a saki dukkan mutanen da aka ɗaure da laifuffukan da suka jiɓi siyasa. Da haka, shekarar 1949 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1950, za ku ji yadda 'yan gwagwarmaya suka yi yunƙurin hallaka gwamnan mulkin mallakar Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara, wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1949? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok cikin shirinmu mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1950.